Shi mai wa'azi a kullum saƙo yake isarwa daga Alƙur'ani ko daga hadisan Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. To kamar kullum yadda muka saba, da mun ga wani abu ya tunkaro mu, ko ya tunkaro ƙasarmu, ko ya tunkaro addininmu na Musulunci, ko ya tunkaro yankin da muka fito, to sai mu tashi a matsayinmu na masu wa'azi, sai mu luratar, sai mu faɗakar. To sauran dabara ya rage ga mai shiga rijiya. In ya ga dama ya yi tsalle ya faɗa rijiyar, in ya ga dama ya tafi a hankali ya ɗan tattaka gefe har ya sauka rijiyar lami lafiya. Ai shi ne Allah yake gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innama anta muzakkir.
إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر.
Kaji gamsasshiyar magana. Allah ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innama anta muzakkir, kai mai wa'azi ne kaɗai kurin, lasta alaihim bi musaiɗir, kai ba mai tilasta masu ba ne sai sun yi amfani da wa'azin. Sai Allah ya ce mai gaba?
إلا من تولى وكفر.
Illa man tawalla wa kafar, sai wanda ya juya baya ya kafirce ma wa'azi, ya ƙi yadda da abin da Allah ya ce.
فيعذبه
Fa yu'adhibuhu Allahu Azabal akbar, to sai Allah ya azabtar da shi azaba mafi girma.
العذاب الأكبر.
Wannan yake nuna mana wajibi ne mai hankali musulmi mai imani ya wa'aztu da wa'azin da ake yi. Don haka Allah ya ce fadhakkir.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Allah ya ce ka tunatar, domin tunatarwa tana amfanar mai imani. Abin da ya wajaba mu al'ummar musulmi mu yi, farko dai mu kiyayi zalunci. Na biyu, mu kiyayi goyon bayan azzalimai. Musamman ma da yake shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a wani zance nashi ingantacce, ya ce nan gaba kaɗan za a samu wasu shugabanni azzalimai kuma maƙaryata. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, man a'anahum ala zulmihim, kaga wanda duk ya taimake su akan zaluncinsu, wa kadhibihim, da ƙaryar da suke yi, to wa'innan mutanen ko wannan mutumin da ya taimake su akan zaluncinsu, laysa minni wa lastu minhu, ba ya tare da ni kuma ni ma ba ni tare da shi.
Kuma ba zai sha tafkin Alkausara ba idan alkiyama ta tsayu. To kai ka ɗauki zancen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kamar wasa. Haka kawai ka zo kana goyon bayan zalunci don ka raya duniyar wasu, kai kuma ka ɓata lahirarka idan alkiyama ta tsayu. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne, kuma abin zai maka illa idan alkiyama ta tsayu. Don haka az-zulmu la yadumu, zalunci fa bai tabbata. Wa in dama dammar, in kaga ana ci gaba da zalunci, to wallahi a kwana a tashi wannan zaluncin darkake mutane yake yi. Alƙur'ani mai girma, Allah yana cewa wala tahsabanna Allaha gafilan.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
Kai azzalimi, kai mai goyon bayan azzalimai da zalunci, wala tahsabanna Allaha gafilan amma ya'malu zalimun. Wallahi kar kai tsammanin Allah ya rabkana ne ko ya manta da azzalimai. Me Allah ya ce gaba?
إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Kadai kurin Allah mai girma da ɗaukaka yana masu jinkiri ne har zuwa ranar da idanuwan azzalimai za su ƙasƙanta. Na'am.
مهطعين مقنعي رؤوسهم.
Na'am.
لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء.
A wannan ranar za ka gansu suna masu ƙasƙantar da kai, suna tawali'u na ƙarya a gaban Allah ranar tashin alƙiyama. Kuma idanuwansu ko gira ta idanuwa ko ƙyafta ta ba su iya yi ko su ɗaga ta. Tunaninsu yana can ya tafi da nisa. To kar kai tsammanin Allah ya manta da su ne. Hadisi ya inganta, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, Inna Allaha la yumdi lizalim hatta idza akhadhahu lam yuflitu. Allah yana ma'azzalimi talala, ran da duk Allah ya damƙe shi wallahi ba zai iya kuccewa Allah mai girma da ɗaukaka ba. Saboda haka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa anzirin nasa.
وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب.
Na'am.
نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال.
A ina suka zauna?
وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم. وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال.
To me ƙarshen magana?
وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗi ma shugaban masu wa'azi na duniya baki ɗaya, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa anzirin nas, ka yi gargaɗi, ka yi wa'azi ga mutane, ka gaya masu, yawma ya'tihimul azabu, ranar da azaba za ta zo masu, fa yaqulu allazina zalamu, sai azzalimai su riƙa cewa, rabbana akhirna ila ajalin qaribin, ya Allah, ai mana ɗan jinkiri zuwa wani lokaci kaɗan, nujib da'awataka, yanda za mu ansa kiran da kake yi, wa nattabi'ur rusula, kuma mu bi hanyar manzannin da ka aiko. Sai Allah ya ce masu, ah, awalam takunu aqasamtum min qabl ma lakum min zawal, ashe ba kun yi rantsuwa ba a da kafin zuwan wannan ranar, a inda kuke cewa kuna nan daram dam a duniya, malakum min zawal, wa sakantum fi masakinin lazina zalamu anfusahum, kuka zauna akan kujerun wa'inda suka zalunci kawunansu, ko kuka zauna a gidajen wa'inda suka zalunci kawunansu. Kun manta da wannan? Wa sakantum fi masakinin lazina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim, kuma ya bayyana gare ku irin abin da muka yi masu, wa daramna lakumul amsal, kuma muka buga maku misali. Kai in baka da hankali, idan kai shugaban ƙasa ne a Najeriya, daga kanka sama mana ka ga hoton shugabannin ƙasan da aka manna hotunansu wayanda suka gabata kafin kai. In kai minista ne, daga kanka sama mana ka ga hoton ministoci wayanda suka zauna kan wannan kujerar kafin kai ka zo. In kai gwamna ne, ba za ka dubi hoton gwamnonin da suka gabata ba kafin kai. Na shiga ofishin wani commandant na soja a nan NDA, sai na ga ya yi wani rubutu a jikin bango a wani allo da ya makala. Na ce, ranka ya daɗe, wannan rubutun me kake nufi da shi? Ya ce, wallahi malam, ina lissafa adadin sauran kwanakin da ya rage mun ne a ofis. Ya ce, kullum gari ya waye ina zuwa sai in cire ɗaya sai in soke. Ya ce, domin ya zama abin kula gare ni da wa'inda za su biyo bayana. To kai idan kana da hankali, wasu gwamnoni sun gabata kafin kai, amma ya kasa zama maka izina. Wasu shugabanni sun gabata kafin kai, amma ya kasa zama maka izina. Wasu ministoci sun gabata kafin kai, amma ya kasa zama maka izina. Akwai taɓin hankali cikin al'amarinka. Allah ya saka ma wata baiwar Allah da alkhairi wadda ake kira Farida. Farida wace ce? Farida Waziri, wadda ta riƙe EFCC, da ta ga ɓarnar da shugabanni ke yi, ta ce nan gaba ya kamata gwamnatin tarayya ta ɗauki wani sabon tsari wanda duk za a ba shugabanci a Najeriya a kai shi psychiatric, inda ake duba mahaukata, a duba ƙwaƙwalwar shi, a tabbatar ƙwaƙwalwar nan lafiyar talau kafin a ba shi shugabanci. Domin abin damuwar, wallahi billahi, shugabannin nan namu na Najeriya, wasunsu, ban ce duka ba, wasunsu, wallahi in suka zama shugabanni kamar ana cire kansu ne na asali a aje masu gefe.
A ɗauko wani kan banza a ɗora masu, sai sun gama mulkin sai a dawo masu da kan na haƙiƙa. Su yi nadama a lokacin da nadama ba ta da amfani. Su yi nadama a lokacin da nadamar ba ta da wani amfani. Akan wannan muke luratar da azzalimai su yi hattara. Wallahi in ana zalunci tsokanar Allah ake yi. Kuma in dai an ci gaba da irin wannan ɗabi'ar da ake a ƙasar nan, to ba mu ma nemi zaman lafiya da Allah ba. Kullum a ƙasar nan sai an zubar da jinin bayin Allah. Yanzu ɗauki hanyar nan ta Sokoto, kana barin garin Funtuwa, ka je Ƙarmanje inda ake kira Mai Ruwa Dam, ka fara haɗuwa da damuwa kenan. Gangaro zuwa Sheme, ka fara haɗuwa da damuwa kenan. Gangara zuwa ‘Yankara, ka fara haɗuwa da damuwa kenan. Gangara zuwa Tsafe, ka fara haɗuwa da damuwa kenan. Gangara zuwa Kwatarkwashi, haka za a yi ta tafiya inda na ambata ɗin nan, kullum bandit, kidnappers sai sun fito sun tara hanya a zazzage mutanen da ke cikin mota, a je da su daji ana cinikinsu ɗaya bayan ɗaya. Wannan zaluncin kaɗai kurum, wallahi in a baya ne, bayan addu'ar da Annabi ya yi ma al'ummarsa, da Allah ya ce ba zai halakar da ku ba matuƙar Annabi yana cikinku, matuƙar kuna istighfari.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم. وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Allah ba zai azabtar da al'umma ba matuƙar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cikinsu, ba za a halakar da su ba. Kuma matuƙar suna istighfari, Allah ba zai wance kalar da ƙasar ba. Wai wata rana ina tafsiri a unguwar Kanawa, mun zo ƙarshen karatu muna amsa tambayoyi, sai wani mai tambaya ya ɗaga hannu, "Malam, ina da tambaya." Na ce, "Yi bismillah, tambayi tambayarka." "Akaramakallahu, wai mu me yasa a ƙasar nan ba a yi mana girgizar ƙasa ne?" Na ce, "La ilaha illallah, so kake a yi mana girgizar ƙasar?" Ya ce, "A'a, wai tambaya yake yi." Na ce, "To ai mu tuntuna an gama yi mana girgizar ƙasa a Najeriya." Ya ce, "Malam, kamar yaya?" Na ce, "Domin Allah ya haɗa mu da azzaliman shugabanni, mu ta mu girgizar ƙasar kenan. Ita ce ta mu girgizar ƙasar." Saboda haka na nuna mashi cewa ai wa'incan ƙasashen ana masu girgizar ƙasa, amma in ka duba za ka ga shugabanninsu wasunsu ma ba musulmi ba ne, amma sun riƙe adalci, sun riƙe adalci. Yanzu wa'innan yara 'yan ƙanana da aka sa su a kurkuku, wai aka ce abin da ya sa aka sa su a kurkuku wai za su yi juyin mulki a Najeriya. Kai, la kiyaye. Ka san idan jami'in tsaro ya tashi shirya maka maƙarƙashiyar sharri, to sai dai Allah ya kare ka. Wasu manyan mutane a Najeriya, ba zan ambaci sunansu ba, ɗaya ma ya koma ga Allah, Allah ya gafarta masa. Suna wasa tsakaninsu na manya, kowanne ya riƙe babban mukami a Najeriya. Sai ɗayan ya ce mashi, "Ai ni duk sharrinka A matsayinka na tsohon jami'in tsaro na fi ƙarfinka. Ya ce, "Kai dai ka roƙi Allah, Allah ya raba ka da sharrin." Ya ce, kai ɗin kaza kaza. Suka yi ɗan wasanni, kuma a daidai lokacin wancan zai tafi umra. Kafin ya sauka Jidda, sai buga ma jami'an tsaron Jidda cewa wannan mutumin fa akwai koken a cikin shi, ku bincike shi da kyau. Yana sauka Jidda, jami'an tsaro suka keɓe shi, aka dudduba shi, aka sa tabaran hangen nesa, aka yi ta binciken shi, suka ba shi ruwa ya ta sha, bai sai ya amayar da koken ɗin da ke cikin ciki shi. Ya ta amai, ya ta amai har ya galabaita, bai iya tashi. Bayan an bincike shi an ƙyale shi, ya buga mai waya, ya ce, ka ce ka kuɓuta daga sharrin mu ko? Ya ce, don girman Allah ka ƙyale ni, ka ƙyale ni don Allah, ni dai Allah ya isa tsakanina da kai. Saboda haka zalunci ba yi da kyau. Yanzu wa'innan ƙananan yara da aka kama aka kulle a kurkuku, aka kulle su a kurkuku da sunan wai an kama su suna zanga-zanga, wai sun ɗaga tutar ta ƙasa a Najeriya. Ka dubi yadda aka fito da su, duk sun yankwane. Biskit wannan aka miƙa masu, in ka ga yadda suke wawa biskit abin ba kyau. Wai har wani babban jami'in tsaro a Najeriya yana magana ba tunani ba tausai, bai ma yi tunanin shi shugaban al'umma ba ne. Yana cewa wai wannan faɗuwar da suka yi a ƙasa suka kasa tashi, wai an raɗa masu su yi haka ne don a tausaya masu. To in an sa su su yi haka ne, ramar da suka rame a jikinsu kuma fa?
Raman fa. Ai shi ne.
Ita ma sun rame ne don a tausaya masu. Mutum yana shugaba bai ma san abin da zai faɗi ba. Wai a ce belin wa'innan yaran miliyan goma goma, kuma yaran da ka gansu wani ɗan shekara 13, wani 15. Yanzu wa'innan yaran su ne za su yi juyin mulki a Najeriya? To ina wa'inda suka yi ta ɗaga tutar Biyafara? Sun ɗaga tutar Biyafara, sun yi kuɗinsu daban, sun ambaci yankinsu daban, sun fitar da tutar yankinsu, amma ba a yi masu haka ba. Ina 'yan Afenifere? Ina wa'inda suka markaɗe babura da mashina na ainihin talakawa a wancan zamani da ya gabata? Sama da mashinan 'yan arewa 3,000 aka markaɗe, aka koro su. Najeriya ba an ce duk guda ɗaya ba ce? To duk da haka a manta da wannan. Kuma wani abu da ya bani baƙin ciki da takaici, wai sai ga wasu yara suna rubuce-rubuce, suna ƙoƙari su yi ma muƙarri raddi. Mutum ya faɗi gaskiya, ku koma kuna maganar ɓangaranci, wai don ba ku tare da shi a ɓangaren tafiyar ƙungiya. Duk da ya faɗi gaskiya, wai ba za ku goya mashi baya ba, wai kun zo kuna magana, wai kun fi goyon bayan malamin da yake ɓangaren ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, alhikimatu zalatul mu'min. Hikima kayan mumini ce, duk inda ya ganta a gurin wani ya ɗauki abin shi, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma wai mutum ya fito ya faɗi gaskiya, Amma dan ba ɓangaren ku yake ba, ba ku goyon bayan shi, to ina addinin ku? Kuma ina sunnar taku? Haka sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta nuna. Wannan rubuce-rubuce a lokacin da na gan shi, wallahi billahi ya bani takaici. Sai na fahimci wasu wallahi billahi ba Ahlus sunna ba ne, ba sunna suke aiki da ita ba, son zuciya kawai suke amfani da ita. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون.
Allah ya ce afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Don Allah kai mai sauraron karatu, baka ga mutumin nan ba wanda ya ɗau abin bautawar shi san zuciyar shi, wa adallahu Allahu ala ilmi, Allah ya batar da shi akan wani ilimi daban. Allah ya toshe mai me?
وختم على سمعه.
Allah ya toshe jin shi, bai iya jin gaskiya Ya aiki da ita, wai sai daga malamin da ya yarda da shi.
وقلبه.
Allah ya toshe zuciyar shi, bai iya fahimtar gaskiya, wai sai ya ji ta a bakin malamin da ya yarda da ita. Ya makance, ya kurumce, aka sa yana akan ƙwayoyin idanuwan shi, bai iya amfani da gaskiya, bai jin gaskiya, bai ganin gaskiya, bai sauraren gaskiya. To ina addininka a lokacin da ka nuna kai ba za ka yi aiki da gaskiya ba, wai sai ka ji ta a bakin malamin da kake goyon baya? Ina addininka yake a nan gurin? Ina addininka? To mai irin wannan ɗabi'ar, faman ya hadihi min ba'dillah, waye zai iya shirye da shi in ba Allah ba? Mutane kawai gaba ɗaya son zuciya ya lulluɓe zuciyarsu. Ba ƙungiya ba ce kuskure, ba kafa ƙungiya ba ce da tafiya a ƙarƙashin ƙungiya shine laifi, ƙungiyanci shine kuskure. Me ƙungiyanci? Ai ni ba zan yadda da gaskiya ba, ba zan yi aiki da abin da sai na ji ta a bakin malam wane. Da wannan shi ake kira ƙungiyanci. Amma kafa ƙungiya da tafiya a ƙarƙashin ƙungiya da wa'azi a ƙarƙashin ƙungiya, wannan ba laifi ba ne, ba kuskure ba ne. Amma abin da yake laifi ƙungiyanci. Ni ba zan anshi gaskiya ba, ba zan yadda da gaskiya ba sai ta fito a bakin malam wane. To kaga wannan ya zama fa ilahahu hawahu, abin bautawar shi shine bin son zuciyar shi. Na karanta hadisi a baya inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha la yumdi lil zalim, Allah yana yin talala ga azzalimi hatta idza akhazahu lam yuflitu. Ran da duk Allah ya kama azzalimi to ba zai iya kuce ma Allah ba. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan zance nashi mai albarka, thumma qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai manzon Allah ya karanta wannan aya, wa kadhalika akhadhu rabbika.
أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد.
Wa kadhalika akhadhu rabbika idza akhadha alqura. To haka kamun Ubangijinka yake idan ya kama alƙarya. Wa hiya zalima, alhali tana mai zaluntar kanta, inna akhadahu alimun shadid.
Lallai kamun Allah kamu ne mai tsanani, mai ƙarfi. Ran da duk ka zama azzalimi, to ka saurari zuwan ƙarshenka. Wafi hadisul qudusi, a hadisul qudusi Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, ni na haramta ma kaina zalunci, waja'altuhu bainakum muharrama, kuma na sa zalunci a tsakaninku haramun ne, fala tazalamu, to kada ku riƙa zaluntar junanku. Wama ana bi zallamin.
وما أنا بظلام للعبيد.
Allah ya ce ni ban zama mai zalunci ga bayina ba, zaluncin ma mai yawa, shi yasa ya ce wa ma ana bi zallamin lil ibad. A wani gurin Allah ya ce wa mallahu yuridu zulman.
وما الله يريد ظلما للعالمين.
Allah baya nufin zalunci ga halittu. A wani gurin Allah ya ce inna Allah la yazlimu.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة.
Allah baya zalunci ko gwargwadon ƙwayar zarra. Ko gwargwadon ƙwayar zarra Allah baya zalunci. To Allah ya ce ya haramta ma kanshi zalunci, kuma ya haramta zalunci a tsakaninmu. Yanzu wannan shugabancin da ake yi shine adalci? Ibn Taymiyyah rahimahullah, Allah ya mai rahama, yana cewa Allah yana kare daula mai adalci ko da shugaban wannan daular ba musulmi ba ne. Kuma Allah yana kayar da azzalimar gwamnati ko da shugaban wannan gwamnatin musulmi ne. Haka Ibn Taymiyyah ya faɗi. Amma malamai sun jingine wa'innan maganganun bayan bayansu. Don me? Domin su aiwatar da son zuciyarsu kaɗai kure. Ni kuma a irin tawa fahimtar da nawa ra'ayin, ban ga amfanar da malamin addini zai yi ba ya raya duniyar wani, shi ya ɓata tashi lahirar. Ban ga wace fa'ida zai ci ba akan wannan. Wafil hadis ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kanat indahu mazlima li akhihi, wanda duk ya san akwai wani zalunci da ya shiga tsakanin shi da wani ɗan uwan shi, min irdin, ko da mutuncin shi ya taɓa, aw shay'in, ko wani abu daban, falyatahallalhu al-yau, to don Allah ya yi ƙoƙari su warware wannan damuwa a yau a nan duniya, min qabli an la yakuna dinar wala dirhama, tun kafin wannan abin bai girma ba ranar da abin zai zama dinare ko dirhami. In kana lahu amalun salih, in har yana da wani aiki wanda yake wannan aikin kyakkyawa ne, to idan ranar ta zo, ukiza minhu, sai a kama wannan aikin, sai a ɗauki wannan aikin nashi a madadin zaluncin da ya a duniya, gwargwadon biƙadari mazlimatihi, gwargwadon zaluncin da ya. Wa in lam yakul lahu hasanatun, in ko bayi da wani kyakkyawan aiki da ya je lahira da shi, ukiza min sayyi'ati sahibihi, sai a ebo Daga manya-manyan laifukan wancan mutum da ke bin shi haƙƙi, fahummila alaihi, sai a jibga mashi, sun maɗuri finnar, sannan a ɗauke shi a wurga shi cikin wuta, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Wai yau malamai duk sun manta da kulliyatul khams ɗin nan. Me kulliyatul khams? Ai akwai abubuwan da aka ce masu mulki su karewa talakawansu. Ka tsarewa talakawanka mutunci.